Da ya ce zai hau bakan damiyar waƙar nan tasa ta Zainab. Ina Alhaji Shehu Bello Barnoji, muna maka barka da zuwa. A ba shi hannu mana. Sai mawaƙinmu na huɗu shi ne Musa Garba Sama'ila, wanda aka fi sani da Babawo, ya ce zai hau bakan damiyar waƙar nan tasa ta Aisha 'yar Fulani. A ba shi hannu. Mahaifiya. Ya ce guda ɗaya zai hau, ya canza, mahaifiya a masa haƙuri. Ina masoyan mawaƙin mu Ɗan Mama, su ɗaga hannu mu gansu a wannan waje. Ɗan Mama, ka ɗaga fuskar ka ga masoyanka. Muna so mu ga supporters ɗin Ɗan Mama. Ba mu ga ana ɗaga hannu ba, ba mu ga ana tafi ba. Muna so mu ga masoyan Mudansir Isa, a ɗaga hannu a masa tafi, kai ma ka ga masoyanka. Muna so mu ga masoyan Shehu Barnoja a wannan waje, su ɗaga hannu su yi masa tafi a wannan waje. Muna so mu ga masoyan Musa Babawo. Yawwa. Alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa, kamar kuma yadda ya zo a ajanda, za mu ba wa kowanne mawaƙi dama ya hau waƙarsa wacce ya faɗa kuma wacce ya ce a gabatar masa a wannan waje. Sai dai kuma kamar yadda muka faɗa, muna son wannan masoya da suka ɗaga hannu, masoya kuma waɗanda suka yi tafi.
Haruna, ku koma bayan igiyan nan. Ku koma bayan igiya.
To ba tare da ɓata lokaci ba, saboda mu taƙaita komai, mun ga masoyan kowa da kowa a ciki. Yanzu wayanda suka ce su masoyan Ɗan Mama ne, kuma suna jira su ji waƙar Ɗan Mama. Mu kuma muna so wannan masoyan mu ji wane ne ko kuma su wane ne za su iya siyan shi kansa Ɗan Mama, ko kuma za su iya siyan waƙarsa, ko waye ko kuma ko su wane ne, a fito fili a yi magana. Mutum ya ce ya siyi Ɗan Mama kaza, ko kuma an sa wa Ɗan Mama kaza, mu ga me aka sa wa Ɗan Mama, sannan kuma Ɗan Mama ya fita iya wannan waƙar tasa. Masoyan Ɗan Mama gare ku, ko muke jira ko muke saurare, saboda wannan gasa ce. So muke yi mu ga wanda mawaƙi ne a cikin waɗannan shahararrun mawaƙan ya fi kowa daraja da tsada. Ba za mu gane haka ba sai ku masoya da kuka taru a wannan waje kun fito kun saye su, kowa ya fito ya sayi gwaninsa. Daga ƙarshe za mu tantance wane ne zakaran gwajin dafi a cikin waɗannan mawaƙan. Muna jira su waye za su iya siyan Ɗan Mama ko kuma su siyi waƙarsa. A fito kowa ga su nan a tsaye, kowa ya zo iyar mai ₦5, mai ₦10, a ajiye a gaban Ɗan Mama. Idan shi ne abin da aka siye shi, Ɗan Mama ya hau waƙarsa. Daga nan mu tafi aji na gaba, mu tafi aji na gaba, mu tafi aji na gaba. Daga ƙarshe za mu ga nawa ne. Ga wani bawan Allah ya sayi Ɗan Mama ₦1,000, a tafa masa. Wani bawan Allah ya ajiye Ɗan Mama 1,000, ya ce ya siye shi 1,000 kuma yana so ya ji waƙar Ɗan Mama. Shin da akwai mai ƙarawa? Idan babu mai ƙarawa, babu kuma mai abun nan, sai mu ba wa Ɗan Mama dama domin ya hau wannan waƙar tasa. Sai mu tafi aji na gaba, mu ga kuma nawa za a siyi mawaƙinmu na gaba.
Oh my God, it's Wincy.
From Salim tare da GY Ɗan Mama. Haka ne?
Eh mana, ana tare.
Aga, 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 aga. Aga, aga, aga waye bai da mata? Ni kwan ina da tawa. Ƙwarai kwa ina da tawa. Ƙwarai kwa.
Ina da tawa. Ni kan ina da mata na huta ha. Allah ka bani gida da mota, na shiga ciki don na huta. Abokai, ku zo don ku ganta. Baby, zan kai ki London ki huta. Ila ka bani ruwa a buta. Wannan matar waye? Matar ka huta. Ila ina so ka je gurinta. So nake ka shiga zuciyanta. Na ji ba ta tsayuwa sai da mai mota. In ba haka ba sai dai ka huta. Gashi ina fama da kanta. Saboda haka hannuna har ya kanta. Yarinyar garin nan wallahi dole na barta. Yarinyar garin nan tana juya ni, saboda ina faɗi tana burge ni. Ila shine yake sake tuya ni, har yana ɗan mance. Tunda na duba madubin dubarudu, ke ce kika sani na fara rawar usundu. Wahala ce take saka mazaje duka su gudu. Gabas da yamma, arewa har da kudu. Babu kyakkyawar iya irin ta gidan hudu. Baby na, soyayya na baki, kada ki min birki, komai kike biɗa zana biya maki. Zan kai ki shopping don na kashe ayan banki, don ni fa a kanki zan yi faɗa da zaki. Musamman kika fito na ji kanshin turaren ki, burina kullum a ce ina ranki. Soyayya da daɗi aka samu kamar ki, farin ciki ba ƙarau gane gurin ki.
Muna godiya, mai girma DJ. Wannan yaran da Allah dan yi haƙuri a koma bayan fili. Wasu taimaka mana da Allah. Gaban kowanne mawaƙi kowa ya sayi gwaninsa. Ba mu da lokaci kamar yadda 'yan kallo suke magana. Ko ba shi da masoya? Ina masoyan Shehu Bello Barnoji? Ban ga ko naira 5 a gabansu ba. Ina masoyan Mudansir Isa? Wannan abun babu babba babu yaro. Duk abin da kake da shi ka zo ka ajiye, ka nuna farin cikinka wa jagoranka, ma'ana mawaƙin da kake supporting. A'a, anya ba Musa ma ya za mu ba wannan damar ba ne? Wai ina masoyan Shehu Bello? Ban ga ko naira 5 ba. Ina furta naira 5 kuma sai na ga an ajiye Mudansir Isa. Ina kuma masoyan ɗan mama? Ina masoyan ɗan mama? Ina masoyan Mudansir Isa? Ina na Shehu Barnoji? Wai babu masoyan ne? Mutum ɗaya ake iya ajiyewa, shi ne zakaran gwajin dafin ku. To yanzu kuma na ga an ajiye wa mutum uku.
Mun daɗi a duniya banda tamkar ki mamana. Kin sha gwagwarmaya da ni tun ina cikin kike fama da ni. Rabana ya saka miki domin biya ba zan iya ba.
Play.
Eh, mahaifiya mai daɗi a duniya banda tamkar ki mamana. Ki sha gwagwarmaya da ni tun ina ciki kike fama da ni. Rabana ya saka miki domin biya ba zan iya ba. Algahuru Allah mamallaki ƙaro mana baiwa. In ka bani baiwa ka ɗauke girman kai ba dawa. Tunda na sani wata ran zan mace zana zama gawa. Kan a kai ni ɗakin matabbata bi ma'ana kushewa. Rabbi na yi roƙo alfarmar na farko, annabinka mai kyan ƙarko. In ka yarda in waƙe mahaifiya ta mahaifiya.
Waƙar kai kuma sai ka ɗora ta ya ƙarasa sakan 30 ka take saboda ba mu da lokaci.
Cikar burina, ke na bawa tuwo ƙauna, farin fili.
Shewa Zainab, ke buɗe kunne, abinda zan faɗa jigo ne, ɓangare na soyayya ne, zuciya gashin tarabo ne, shi fa so har sashi ne, kwalliya ayo mata zane, tafi kyau hannu na Fulani. Zainab, ke gane nufina, na baki linzamina, ba dare na ce ba rana, zo riƙe shi annurina, ke ce farin ciki na, zo mu je mu filin gasa, dan na baki labari na. Can a baya na yi tunawa, na yi so mai rikitarwa, shekaru da sun yi wucewa, ke ce na yau furtawa, zuciya da ke ta amince, karki manta wannan zance.
Muna godiya. Za mu so mu ji waƙar Halima 'yar Maru.
Tsari da soyayya ta ke ce tun farko. Na tsara, zan fara, zana yo baitocin mai kyawu na sura, mai hankali kuma sannan gata da kira. Sauda cikin 'yan mata ba ta da tsara, zan ƙara, kun lura. Ni jarumata na san ba ta da kyara. Zara, Fatima Zara, domin ki ne to ni ma zan zama ƙaura. Mai saki kuka zan doke shi da gora, ko da a ce ga hukuma zai kai ƙara. Zan ƙara, zan jera, daɗi na zance shi ne ai saurara. Ke ce Zara, Fatima Zara, mai murmushi sannan ga kyau na haƙora. Cutar ta saura ko da fannin gyara, lalle a taron zakan ya ba kura. Ta iya hira, ta yi hira, sautin kalamai na ta kamar an rera.
Allah. A tafa masa saboda darajar mai sunan, wato Fatima Zara, ni ma ina alfahari da wannan sunan. Na sa masa ₦2,000, amma transfer zan mai saboda kawai sunan Fatima. Saboda haka zai ban account detail ɗinsa, zan masa transfer ₦2,000 saboda darajar Fatima. Mun ji waƙar ɗan mama, amma za a ƙara masa ta sakan 30 kawai saboda mu tashi da wuri. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya.
Hamisu. Ogaji. Me fa?
Ɗan baba za a sama kai. Ɗan baba.